Na wannan lokaci, ƙasar Morocco ta ayyana kwanaki na zaman makoki, kwanaki 3 kenan na zaman makoki bayan mummunar girgizar ƙasa da ta halaka mutane sama da 1,000. Za ku ji kuma cewa a Senegal yanzu haka dai shugaban nan ya bayyana firaministan sa Ahmadu Ba a matsayin ɗan takarar jam'iyya a zaɓe na shekara mai zuwa, yayin da a ƙasar ya yi kakkausar suka zuwa ga ƙungiyar tarayyar Afirka. Dalili sai a biyo mu a cikin labaran. Musamman da ƙasar Morocco, kamar yadda aka ji da farko, a yau Asabar dai ƙasar ta Morocco ta ayyana kwanaki 3 na zaman makoki bayan mummunar girgizar ƙasa da ta hallaka mutane sama da 1,000 a cikin dare. Sanarwar daga masarautar ƙasar na cewa hukumomin wannan masarauta a ƙarƙashin shugabancin mai martaba Sarki Muhammad da Shidda sun yanke shawarar ayyana kwanaki 3 na zaman makoki na ƙasa tare da sauke tutoci a faɗin ƙasar. An gudanar da taron ne bayan girgizar ƙasa da ta afku a daren Juma'a, wadda ita ce mafi muni da ta afku a ƙasar a cikin shekaru da dama da suka gabata, a kudu maso yammacin birnin. Yankin da ya suna wajen yawon buɗe ido na daga cikin wuraren da ibtila'in ya fi muni. Lamarin da ya yi sandiyar mutuwar mutane akalla 1,037 tare da jikkata wasu 1,204. Kamar yadda aka sha Senegal, Asabar ya ayyana firaministan sa Ahmadu Ba a matsayin ɗan takarar jam'iyya mai mulki a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a shekara ta 2024. Macky Sall, wanda ya karɓi mulki a shekara ta 2012 kuma aka sake zaɓensa a shekara ta 2019, ya sanar a watan Yuli da ya gabata bayan shafe watanni yana fama da rashin tabbas na siyasa cewa ba zai sake neman wa'adi ba na uku don kawar da matsaloli da suka shafi tsarin mulkin wannan ƙasa. Jam'iyyarsa ta ba shi damar zaɓar wanda zai gaje shi. Kuma yanzu haka dai gamayyar gwamnati, ko in ce gamayyar jam'iyyoyi da ke dafa wa shugaban ƙasar Bokk Yakaar, ta wallafa hotunan Ba a shafukan sada zumunta. A shugaban rundunar sojan Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya yi kakkausar suka a yau Asabar kan ƙungiyar tarayyar Afirka. Abdul Fattah al-Burhan na bayyana damuwarsa ganin yadda ƙungiyar ta kawar da idanu a wannan rikici da ake ci gaba da fuskanta da kuma mutuwar mutane, musamman fararen hula a ƙasar ta Sudan. Yaƙi ranar 15 ga watan Afrilu, rikici tsakanin sojoji da dakarun gauga na Janar Muhammad Hamdan Dagalo, kuma yunkurin shiga tsakani na ƙasashe da kuma ƙungiyar ya cutara. Rikicin, wanda ya fi shafar babban birnin ƙasar Khartoum da babban yankin Darfur, ya yi sanadin mutuwar mutane kusan 7,500 a cewar wani rahoto da aka bayar a yammacin jiya Juma'a daga wata ƙungiya mai sa ido kan rikici da aka sani da ACLED. Firaministan Gabon na riƙon ƙwarya Raymond Ndong Sima ya fitar da sunayen ministoci 26 da za su kama masa domin ciro ko kuma ceto ƙasar da kuma mayar da mulki ga hannun fararen hula. Ya fitar da waɗannan sunaye ne kusan kwanaki 2 ƙwaryar ƙasar Janar Brice Oligui ya yi bayan juyin mulki da aka yi wa shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba a watan Agusta. Wani abin da ke ja shine na rashin bayyana tsari ko kuma jadawalin mayar da mulki ga fararen hula daga shugaban majalisar sojin ƙasar Janar Brice Oligui Nguema. Wani jirgin ruwa ɗauke da mutane 23 ya kife a tafkin hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa kenan a tarayyar Najeriya. Hatsarin ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 15 kamar yadda hukumar bayar da agajin gaugawa ta jihar da wasu shaidu suka bayyana. Kazalika a Najeriya, a wata karamar hukuma mai suna Ahoada ta Gabas kenan da ke jihar Rivers, wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar asiri ne sun filla kan Bako Ambashim, jami'in 'yan sanda mai mukamin DPO. Lamarin da ya faru a daren Juma'a, inda jaridar Premium Times ta tattaro cewa jami'in speto na 'yan sanda da mutanen suka fille kansa, inda aka ce maharan sun yi masa kwantan ɓauna ne a lokacin da DPO din da sauran jami'an kai farmaki kan wata maɓoyar 'yan ta'adda a yankin. Sai dai wani faifan bidiyo wanda aka yi ta yadawa daga daren jiya Juma'a ya nuna kan DPO din da hannunsa da kuma sassan jikinsa da ake wa yanka gunduwa-gunduwa. Sojojin ƙasar Romania a yau a can wani jirgi mara matuƙi mai kama da wanda sojojin Rasha ke amfani da shi a cikin ƙasar da ke mamba ƙungiyar tsaro ta NATO da ke kan iyaka kuma da Ukraine. Yayin da wannan sanarwa daga ma'aikatar tsaron Romania, sun bayyana cewa sun gano tarkacen wasu jirage masu saukar angulu da ya gabata aka zargi.
Da irin waɗannan jirage. Ya zakare shugaban ƙasar ta Romania ya tuntuɓi ƙungiyar tsaro ta NATO, inda ya buƙaci wataƙila inda dama a kawo masa ɗauki. A Faransa, jam'iyyu takwas ne za su fafata a zaɓen 'yan majalisar dattijai na ranar 24 ga watan birnin Paris don cike kujeru 12 na babban birnin ƙasar. Masu mara shugaban ƙasar Emmanuel Macron a fagen siyasa na fuskantar barazana, musamman daga ɓangarori daban-daban masu shugaban ƙasar da 'yan kwanakin na ya soma fuskantar matsaloli kama daga cikin gida zuwa wajen ƙasar, musamman ma a fannin diplomasiyar ƙasar ta Faransa.
Mazauna wasu yankuna da ruwan zai kwaranya ta cikinsu a Najeriya ke cikin tashin hankali dangane da irin asarar da ambaliyar ruwan zai haifar, kama daga ta rayuwa har ya zuwa ta dukiyoyi. A ƙarshe dai, gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewar makwabciyarta ta Kamaru ta sako ruwan da ke tumbatsa daga cikin madatsar ruwan na Lagdo, lamarin da kan kasance ɗumbin al'ummomin Najeriya. Ministan kula da ayyukan jin kai da yaƙi da talauci na Najeriya, Dr. Betta Edu, shi ne ya tabbatar da hakan yayin da ya yi wa manema labarai jawabi kan lamarin bayan matakin kafa kwamiti da shugaba Bola Ahmad Tinubu na ƙasar ya yi don ɗaukar matakan da suka dace. Kuma sake jawo hankalin jihohi da ruwan zai ratso ta cikinsu da su zauna cikin shirin kota kwana, don kuwa nan da 'yan kwanaki ruwan zai shigo cikin Najeriya. Injiniya Aminu Aliyu shine shugaban hukumar ruwa ta jihar Bauchi kuma ƙwararre a fannin kula da matsatsin ruwa. Ya baiwa gwamnatin Najeriya wannan shawara.
To, na farko, a shawarar da zan bayar ga hukumomi, na san sukan ba da sanarwar cewa za su sake ruwan nan kwanaki da dama kafin a sako shi. So su hukumomi ya kamata a ce su shawo kan al'ummun da ke bakin wannan kogi akan cewa su tashi su bar waɗannan wurare, saboda da zaran kogin ne ya shafi duk wani wanda ke kusa da bakin kogin nan. Sannan kuma na biyu, ya kamata a ce ita hukuma ta san yadda za ta yi da wannan abun tun wuri. Abin da nake nufi a nan shine, a tunda abu ne kowace shekara, ya kamata a yi abin da zai hana wannan ambaliya ya riƙa aukuwa akai-akai. Wannan akwai hanyoyi da dama wanda za a iya wannan abun ta wajen ko sama masa wani wasu ƙarin hanyoyi da za su wuce da dai sauran matakai da dama wanda za su iya ɗauka. To su al'umma kuma waɗanda suke bakin wannan kogi, wato yana da kyau mutane su gaya kansu gaskiya cewa kogin nan ba lalle ya zama abu ne wanda zai riƙa faruwa kowace shekara. A muhimmi shine su nemi dama ko kuma su bar waɗannan wurare. Idan abin da ka tara a shekara cikin wata ɗaya zai zo ya lalace kuma ka da ka fara, kaga ba abu a ce kullum kana cikin wannan rashin tabbas ɗin ba. Kuma lokaci yakan zo da wato wasu suka da sauran. Saboda haka babban abu shine ita hukuma ta ɗau matakan da zai hana a duk lokacin ruwa daga can Lagdo Dam ɗin ya riƙa shafan al'umma, su al'umma kuma su yi wa kansu ƙiyamun laili, su nemi inda wannan abu ya kai ga cutar da su ba.
To wannan aiki da kake ba da shawarar cewa gwamnati ko hukumomi su yi na samar da ƙarfi ne da kai tsaye na san gwamnatin tarayya ce. Su gwamnatocin jihohi akwai wani abin da za su iya yi ambaliya da ake yawan samu a cikin jihohinsu idan Kamaru ta sako ruwa?
To gaskiya su suna abin da za su iya yi ba wani mai yawa ba ne ba, tunda in an sako ɗin nan ruwa zai nemi hanyar da zai bi. Amma su abin da ya kamata su hukumomin jihohinmu su yi shine wayarwa mutane da kai cewar wannan abin fa ba wanda zai kare ba ne ba, abu ne kowace shekara za a riƙa yin sa. Saboda haka su yi ƙoƙari su shawo kan mutane, su wayar musu da kai, su fahimci buƙatar cewa lalle fa sun bar waɗannan wuraren da ruwa yakan iya ambaliya kuma ya kai ga salwan. Babban shine kamar yadda na faɗa, mutane su bar bakin waɗannan wuraren ga halakar rayuka da halakar dukiya da sauransu. So amma babban abin shine akwai tsarin da dama tun farko hukumar Kamaru da hukumar Najeriya suka zayyana yadda za su iya shawo kan waɗannan abubuwa. Yana da kyau ita gwamnatin tarayya ta ga cewa ta ɗauka waɗannan matakai ɗin saboda A ci gaba da samun irin waɗannan matsaloli. To, ba ni da masaniya akan abubuwan, amma dai dole akwai abin da ake ce musu mitigation measures, wato matakan da za a samu.
Tuni dai hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar wato NEMA ta shawarci ƙungiyoyin gwamnonin Najeriya gaggawa ta hanyar kwashe al'ummomin da ke gaɓar ruwan don gudun sake asarar rayuwa da dukiyoyi idan ruwan ya cin musu. A nasa ɓangaren, ministan muhalli na Najeriya Dr. Iziaq Salako ya bayyana cewa ma'aikatar ta sanya cibiyoyinta na ankararwa kan yiwuwar samun ambaliyar cikin shirin kota kwana, inda za su riƙa ankarar da al'ummar ƙasar bayan kowace sa'a ɗaya game da halin da ake ciki. A cewar Alhaji Abdulwahab Tijjani, ƙwararre kan aikin gona kuma tsohon babban jami'in kula da malaman gona a hukumar bunƙasa aikin gona ta jihar Bauchin, idan har ruwan na Kamaru ya shigo Najeriya zai iya gurgunta ƙoƙarin samar da abinci a damunar bana da ake yi a ƙasar.
Wannan abin da Cameroon ta yi kuma ta saba yi kowane shekara zai shafi harkan gona a nan inda farkon damina inda ta fara, kuma yanzu gashi dan abu da aka dan samu ana kalata ana Allah ya sa ruwan daminan ya kai gagaci. To kuma bisa ga yanayin tattalin akasarin mutane wajen kashi 40 ko 50 ma ba su yi aikin gona bana ba. Wannan ruwan za ta sauko kuma gaskiya zai yi barazana wa harkan gona da kuma wadata abinci da ƙasa a nan Najeriya a wannan shekara.
Zai kana nufin zai shafi yanayin yadda muke fatan samun cewa za a samu kaka, za a samu abinci, za a fita daga wahalar da ake ciki?
Eh, hakika, kamar yadda ai na riga na yi matashiya, mutane da yawa ba su yi noma bana ba. To dan abin da aka samu kuma shafi yabanya da zamu samu a amfanin gona zamu samu a kaka zai ragu sosai. Ga raguwan mutane kuma ga zuwan wannan ruwan zai iya zo yi illa wa dan abin da aka dan kalata ma aka dan noma bana ne.
To ɓangaren sauran sassa na aikin gona ba kamar su kiwon dabbobi da makamantansu?
Duka ai shi ruwa idan ya zo a baya barin komai, babban ɗan adam ba ma babbar gini ba balle dabba. A duk wannan illan yakan yi illa wa dabbobi. Mutum inda ake suke kiwo, in ruwan ya zo zai tafi da su, zai kawo su abubuwan da kuma na ruwan da suke abin inda suke dan kiwo din ma ruwa zai zo zai yi malala a wurin. To in yi malala ina za su samu abinci ne za su ci.
Me ya kamata kenan a ce tun farko ma an yi don daƙile wannan babbar barazana da ke fuskantar Najeriya?
Ana hakika in za mu yi adalcewa ita gwamnati, musamman gwamnatin tarayya wajen NiMet, sun yi ta sanar da sun ta alakar da al'umma da sauran gwamnoni jihohin da suke tsammanin abubuwan zai shafa. To idan ba su wani abu kuma kaga dole ne a kalubalanci su gwamnoni jihohin da wannan ake tsammanin abubuwan zai shafa din. Amma ita gwamnatin tarayya ta hannun wannan ta yi ƙoƙarin ta don tana cikin sanar da al'umma da gwamnatin jihohi ma cewa to ga abin da yake faruwa, ya kamata a ɗauki matakin da za a ɗauka tun kafin abin ya faru.
To kamar baka ga akwai buƙatar a samar da wata madatsar ruwa kamar dam kenan, wanda in aka sako ruwan, ruwan zai iya taruwa a ciki a nan cikin Najeriya?
Wato ala kulli halin muna magana shi abu a ce kullum yana faruwa ba ɗauki mataki ba, gaskiya akwai nakasu. Kuma wannan da suke yi ma Cameroon suke wa Najeriya ma alheri ne. Nesa shekara 20 30 da wuce ma kamata ce mu samu wata madatsa, idan ruwan ya shigo sai mu tara ruwan, muka tara ruwan kuma ga mun samu abin noman rani da kiwo da kiwon kifi, kiwon dabbobi, noman rani, sauran makamantansu. Amma har yanzu muna ba yi wani abu a kai ba.
Su jama'ar garuruwan da ruwan zai ratso ta cikinsu, akwai wata shawara da za ka iya ba su, musamman manoma daga cikinsu?
To shawara kan da za mu nuna tun da nunan su yayi yanzu, to a yi ƙoƙarin a girbe kawai, a bar sauran da bai nuna ba. Kala ce za a bari kamar muka saba sai can rani ya yi tukunna komai ya gama bushewa a gurin tukun a kawo gida. In an ga abin da a girbe a kawo gida kawai.
Saboda kara ya asara gaba
Kana zo a yi asara gaba ki ɗaya.
Ƙwararru da dama tun ba yau ba sun sha faɗin cewar idan Najeriya za ta iya yin abin da ya dace da wannan ruwa da Kamaru kan sako duk shekara, ya zama mata alkhairi. Alhaji Abdulwahab Tijjani ya baiwa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wannan shawara.
Wannan matakin da in an ka ɗauka na a ce an datse wannan ruwa ɗin, nan gaba daga an rage wannan musiba bala'i da ke addaban mutanen mu, an rage musiban dukiya da rayuka, don biliyoyi ake asara. Na gaba kuma in aka datse ruwan nan, cin shi gwamnati su zo masu hangen nesa, idan aka datse ruwan nan za a samu harkan kiwon kifi, dabbobi, noman rani da sauran makamantansu. Baya ga nan kuma ruwan da za a datse kuma za a yi hydroelectric power da shi da ruwa Ba da wuta wa al'umma, gashi muna ƙarancin wutar lantarki. Bugu da ƙari, idan gwamnatin tarayya ba ta iya ba, amma na kalubalanci gwamnatin jihohin arewa ko kuma gwamnatin wannan ƙasa ce, garurukan da wannan abubuwan, jihohin da abubuwan yakan addaba, za a iya yanka datse ruwan nan. Akwai abin da ke kira a ƙasashen waje canal, za a hanyar ruwa ne, ruwan nan zai biyo jihohi da yawa har Katsina ma zai iya zuwa, har kamar Katsina ana su ko ruwan yana biyan garuruka su kuma yana ba da ruwa, ana noman rani hagun da dama, rani da damina. To haka wannan tattalin arziki kuma ma ya zo haka. To wayannan abubuwa in za a tsaya haka, ina ga zai yi tasiri sosai.
Wannan Kamaru ya jawo hankalin masu ruwa da tsaki kan harkokin muhalli a tarayyar Najeriya, inda suka yi ta sharhi da tsokaci a kan lamarin. Dr. Suleiman Abubakar, ƙwararre kan al'amuran muhalli kuma malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Abubakar Tatari Ali da ke jihar Bauchin, ya yi bayani kan matsayin madatsar ruwan na Lagdo.
Gwamnatin Kamaru sun datse wannan dam ɗin suke samun wutar lantarki, kamar yadda mu a nan Najeriya muke da kayan ji. To abin da yake ba wa Kamaru da wasu makwabtansu ta can gefe wuta shine ita ne wannan dam ɗin da ake ce mata Lagdo Dam. Tana nan kilomita 50 ne da wani gari da ake ce masa Garuwa, wanda yake can kusa da River Benue. So River Benue kuma kasan cikin Najeriya ne, ko ba gaskiya ba? To duk wani abu wanda yake ɗaukar ruwa, ya Allah teku ne, ya Allah rafi ne, ya Allah rijiya ne, ya Allah dam ne, yana da capacity. Menene capacity? Zurfi. Zurfin nan shi yake nuna kwatankwacin irin ruwan da wannan abu mai ɗaukar ruwan zai iya ɗauka. Idan ruwan da ya zo wanda ya fi ƙarfin kwatankwacin shi, zai ɗauka? Har ba zai ɗauka ba ne. Ko bokiti in ka sa ruwan ya cika, zai ta me? Zai ta zuba a ƙasa. To wannan dam ɗin daman sun datse ne, a jiki suke hanasin suke samun wutar lantarki da suke amfani da shi a ƙasansu. To saboda wannan shekara bana ɗin an samu ruwa mai yawa, ana kan samu ma a arewacin ita Kamaru ɗin. Wanda kaga ruwan da aka saba samu sai ya zamanto saboda karuwar ruwan saman da ake kwana biyu, an samu ruwa masu yawa wanda ya fi ƙarfin maɗaukin ita. Dole ne gwamnatin Kamaru, tun da daman ita ruwa hanya take da shi, daman makasudin wannan datsewa da ta yi saboda mai ta yi generating din wannan wutar lantarki. To sai aka samu damina mai ruwa da yawa, ruwan ya yi yawa, ya wuce yadda wannan dam din zai ɗauka. Kaga dole ne za a buɗe ruwa ya wuce, tun da daman hanyarsa ne, an datse saboda a samu lantarki.
Na bata kyauta wa Najeriya.
A wannan kuskure ne, ko ba gaskiya ba? Daman duk irin waɗannan abubuwa akwai ka'idodi. Mun riga da mun sani tun da hanyar ruwan daga wurin su ya taso yakan zo ya wuce, dole ne sai an haɗa kai da ƙasa da ƙasa kafin ma su ita kamar su samar da wannan wutar lantarki. Dalilin da yasa suka datse kenan. Datsewan fa da suka yi saboda mai amfanin su. So ruwan da ya zo ya shiga wannan dam ɗin Lagdo da yake ba wa Kamarun wuta ya zamo ya cika, ya yi yawa. Shi yasa suka sanar da gwamnatin Najeriya cewa ruwan nan capacity shi ya yi yawa, za mu buɗe hanyar ta saboda ta wuce, saboda draining system ɗin ta, hanyar tafiyar ruwan ya da River Niger. Amma babban wanda ya fi shafa shine jihohi waɗanda suke downstream. In an ce downstream, ƙasan ita River Benue kenan. Kuma akalla ba a ƙasar ba, a Najeriya, wannan ruwan da suka sake wanda zai zo ya wuce, in sun buɗe ruwan ya zo yana wucewa, lokacin da level ɗin ruwan ya dawo musu na dam ɗin daidai inda suke buƙata, suka rufe. A yanzu haka ta ɗin nake gaya maka, masu riga da su rufe tun jiya ko shekaran jiya, saboda ruwan ya wuce, saboda daman ya yi yawa ne. Sun buɗe ne ya wuce ya dawo daidai level ɗin da wannan dam ɗin yake ɗauka, shikenan sai su datse su ci gaba da abun nan. So jihohin nan kuma da suke downstream na River Benue, wanda wannan masifan ruwan da za a sakin zai shafe su, jihohi guda tara ne a Najeriya. Ya haɗa da jihar Adamawa da jihar Taraba, Nasarawa, jihar Kogi, jihar Anambra, jihar Edo, jihar Delta da kuma ta ƙarshe ita ce jihar Bayelsa.
Da yake aikin gama ya gama, hukumomin Kamaru sun riga sun sako wannan ruwa. Kowace irin shawara Dr. Abubakar Suleiman zai ba wa gwamnatin Najeriya? Ga abin da yake cewa.
Gwamnatinmu na Najeriya ya kamata a cikin irin shirye-shirye da suke yi a sake mai da himma wurin samar da dam dam, art dam, artificial, wanda mutum ne yake kirkiran wannan dam ɗin. Ka gane, tun da mun san akwai wannan Lagdo dam ɗin da yake nan, shekara da shekaru muka yi asarar rayuka da dukiyoyi, saboda in ruwan ya yi yawa ya wuce level ɗin dam ɗin, dole ne fa gwamnatin Kamaru su daga ruwan ya bi hanyar sai wuce. Sakamakon wuce wannan ya kai ambaliya a waɗannan downstream states da na lissafa maka guda tara na ƙasar Najeriya. To ya kamata a ce gwamnati ta zo ta zauna ta kalli menene Ko da irin wayannan abun ya zo, to ta samu dan abubuwan da za su rage. Misali yanzu Lake Chad, ai Lake Chad yana axis din duk wayannan abubuwan da yake faruwa ne. Da shekara 1000 da ya wuce.